Kofin Airtel Kokowa kenan da ake gudanarwa a yanzu haka na wannan shekara ta 2026 a cikin jihar Tawa, inda jarumai bakwai kacal ne suka rage ba tare da shan kayi ba. Assalamu alaikum masu kallon wannan shafi, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin da ya shafi wasannin gargajiya na Nijar. Idan wannan ne karonku na farko da kuka ziyarci wannan tasha tamu, kar ku manta ku danna subscribing, sannan ku kunna ƙararrawa, sannan ku yi liking, ku yi partager domin samun sababbin labarai cikin gaggawa. A yau za mu yi nazari ne kan yadda aka fara gasar kofin Airtel a rana ta farko a cikin jihar Tawa a wannan shekara ta 2026, wadda ta tara fitattun 'yan kokowa daga sassa daban-daban na Nijar. An fara gasar ne a ranar Juma'a 26 ga watan Yunin shekara ta 2026 a filin kokowa na Hamidu Mai Dare da ke birnin Tawa. A wannan karo 'yan kokowa 16 ne suka samu damar shiga gasar, inda kowace jiha ta Nijar ta wakilci kanta da 'yan kokowa biyu. Wannan gasa dai Airtel Nijar ne suke shirya ta a duk shekara domin bunƙasa wasan kokowar gargajiya da kuma baiwa matasan 'yan kokowa damar nuna bajintarsu. Kafin fara fafatawar, an raba 'yan kokowa gida biyu ta hanyar ƙuri'a. Rukuni na A ya ƙunshi Tawa, Maraɗi, Zandar, Yamai. Rukuni na B kuma ya ƙunshi Agadas, Difa, Doso da Tilaberi. Fafatawar farko ta haɗa Rabi'u Abdu Kankura daga Zandar da Isiyaku Abdu daga Doso. Duk da ƙoƙarin da kowannensu ya yi, babu wanda ya iya kayar da ɗan uwansa bayan zagaye na biyu na mintuna biyar-biyar, inda suka yi mutuwar tsaye. Fafatawa ta biyu, sai aka shiga fafatawa tsakanin fitaccen ɗan kokowa Zakir Zakari na Tawa, wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin wanda za su iya lashe wannan kofi, da kuma Siraji Tahiru daga Doso. Bayan fafatawar mai ɗaukar hankali ta mintuna 8 da daƙiƙa 20, Zakiru ya samu nasarar kayar da abokin hamayyarsa, duk da cewa sai da ya sha wahala kafin samun wannan nasara. Babban abin mamaki, ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali shine nasarar da Abdulrashid Shagon Yakuba daga Yamai akan Usman Hassan, wanda aka fi sani da Jambe. Kafin wasan, mutane da dama sun yi hasashen Jambe zai yi nasara, amma abin ya sauya, inda Abdulrashid ya kayar da shi cikin minti 1 da daƙiƙa 23 kacal, lamarin da ya ba mutane mamaki. Da kuma fafatawar Tawa daga baya kuma Tsahiru Balele na Tawa ya kara da Tasi'u Ibrahim. Sun nuna ƙarfin da jarumta sosai har na kusan mintuna 3. Daga ƙarshe Tsahiru ya samu damar kayar da abokin karawarsa cikin gagarumar nasara, abin da ya sanya magoya bayansa murna. Sai aka fafata tsakanin Abba Ibrahim na Yamai da Ayuba Hassan daga Agadas. Wasan ya ɗauki minti 1 da daƙiƙa 40. Duk da cewa Abba ya yi nasara, mutane da dama sun ce ya yi sa'a ne, domin da kaɗan Ayuba ya kusa kayar da shi, amma rashin nasara ko kuma da rashin dubara ya hana cin gajiyar wannan dama. Abdulrahman Rabe ya nuna ƙwarewa. Fitaccen ɗan kokowa Abdulrahman Rabe daga Zandar shi ma ya nuna dalilin da yasa ake tsoronsa, inda ya kayar da Ali Umaru na Agadas cikin minti 1 da daƙiƙa 18 kacal, abin da ya tabbatar da cewa yana daga cikin manyan masu neman ko wanda ake hasashen za su lashe wannan gasa. Tilaberi ta yi abin a zo a gani. Fafatawar gaba, Tsalha Mamman na Tilaberi ya kara da Sani Abu daga Maraɗi. Bayan fafatawar mai zafi ta minti 3 da daƙiƙa 33, Tsalha ya samu nasarar kayar da abokin hamayyarsa, nasara mafi sauri. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine fafatawar ƙarshe, Aibo Hassan na Maraɗi ya yi abin da mutane da dama ba su yi tsammani ba, inda ya kayar da Siraju Badu daga Difa cikin daƙiƙa 18 kacal. Wannan ita ce nasara mafi sauri a wannan rana ta farko ta gasar ko kuma ce ta gasar kofin Airtel ta wannan shekara ta 2026, inda a yanzu jarumai bakwai suka rage. Bayan kammala zagayen farko na gasar, 'yan kokowa bakwai ne kawai suka rage ba tare da shan kayi ba. Su ne kamar haka: Zakir Zakari Tawa, Abdurrashid Shagon Yakuba Yamai, Tsahiru Balele jihar Tawa, Abba Ibrahim Yamai, Abdurrahman Rabe Zandar, Tsarha Mamman Tilaberi, Aibo Hassan Maradi. Yanzu dai hankalin masoya kokowa ya koma kan wasannin masu zuwa domin ganin kowa zai ci gaba da kasancewa ba tare da shan kayi ba da kuma wanda zai ɗaga kofin Airtel kokowa ta cikin jihar Tawa na wannan shekara ta 2026. Menene ra'ayinku? Wani ɗan kokowa ne kuke ganin zai lashe wannan gasa? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin kumantar. Amma.